Da aka samu daga nan kuma sai mu ci gaba da abin da ya sauka har abin da ya rage na rayuwar wannan tafsiri. Yau duka duka sauran kwana na yau kwana 22 ko 23 ko 21 ma yau misali, tunda yau 8 ga watan Ramadan, a cikin 30 ga ɗaya bai takwas, 22, in zai cika 30, in zai nukusa ne 21. Haka ne? To Allah ya samu dace. Ina tambayoyi da muke da su?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ɗaya za ka karanta, mun ɗauki lokaci gaskiya da yawa.
Yake cewa ta ce, Malam, Allah ya ƙara maka lafiya da imani.
Amin wa iyyak wa iyyak.
Mu a shari'a akwai takalmi da ba a yadda mu saka ba saboda tsawonsa.
Eh, Allah ce wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihin wa tubu ila jami'a. Aya 31 kenan cikin suratu An-Nur. Kada mata su dinga ainihin buga kafarsu a ƙasa kwaras kwaras har ake ji. Ina fahimtar tambayar ta kai wancan lallokin. Duk wani takalmi da kuke kira wai tsikar dutse, to mace mumina ki mai da hankali. Abinda za ki sa adonki ya bayyana, ki ja hankali na ɗa namiji, shari'a ba ta son haka. Shi fa addinin nan abinda kai kake ji a ganinka bai maka daɗi ba, to shine fa daɗin. Ina ka haƙura da son zuciyarka don ka samu alkhairin Allah. In ba haka ba, bin son zuciya bacin zuciya. Suka ce kullu amrin la lillah akhiruhu inna lillah. Duk abin da yake ba dan Allah ba, ƙarshe ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan na baki amsa kenan a game. Amma duk tsawon takalmi inda ba zai kai ga a ce ya fitar da ado ya ja hankali ba irin wannan bugawa a ƙarɗin nan, menene laifinsa? Amma zai fi kyau takalmin ke zamanto wato ya saje da ƙasa, ya rufe miki hatta wato idanun sawunki, inda hali ki sa ma safarki. Ana so ne ki fito a gankin musulma kina da identity ɗinki. Zalika adna an yu'rafna fala yudhil wa kana ghafurur rahim. A sanki kina da identity. Ai ba za ka yi tsammanin mumina da hijabi ta fito tana kwaras kwaras kamar takalmin zai ma ka da ita ba. Wannan shine amsa a taƙaice, da fata kuma an fahimta. Wallahu a'lam. Na'am. Shikenan ɗaya kenan. To bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
To Allah Tabaraka wa ta'ala azza wa jalla jalaluhu ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, min ilahin ghayru. Qira'ata Warsh da naqlu min ilahin, Hafs min ilahin bi tahqiq al-hamza. Araftum? Ila qaumihi, zuwa ga mutanen shi. Qaum, je na gaya muku, in aka ce qaumu, jama'ar da ake ganin kana da alaka ta fuskar uba a cikinsu. Shi yasa Allah bai taɓa ce laqad arsalna Isa ila qaumi. Nabi Isa ba shi da ainihin uba in ɗan, sai dai a danganta shi zuwa ga ainihin mahaifiyar shi. Amma qaum wani ɓangare ne na wato mazantaka ta ɓangaren uba. Annabi Nuh shine Nuh ibn Lamak, daga cikin jikokin annabi Adam ne.
Ta hanyar tsatson Annabi Shith, ta hanyar kuma Idris, dan Shith ya riga shi zuwa, haka ma Idris. Tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuh ƙarni 10 ne ko sama da haka. An gane? Kuma Nuh an aike shi ya zauna ya yi da'awa shekara 950. Haka Allah ya faɗa ko? A cikin suratul an babu 50. A cikin wani bayani ko da yake yana cikin Isra'iliyat, ba Ƙur'ani ba ne ya faɗa, ba hadithi ba. Suna cewa lokacin da Annabi Nuh ya fara da'awa yana ɗan shekara 480. Isra'iliyat ne. Ito amma ai haddithu an bani Isra'il wala haraja alayhim, haka annabi ce. Ku ba da labari game da Isra, babu matsala in ba sun faɗi abin da ya ci karo da addinin ba ne. To daga wannan madogaran na ga babu laifi haka ita wannan shekara 480 age ɗin fa kenan fa, kuma da'awar ta laƙume shekara 950. To zan baka ɗan mathematical calculation. 480 ka tara da 950. Dubu. To kenan kaga shekarun da'awar kenan. Bayan Allah ya halakar da su da tufana, suka ce kuma ya samu shekara 40 sannan Allah karɓi abin shi. To wa ka samu ke da wannan shekarun a yau? Shekaru nawa kenan? Amma wa ma amana ma'ahu illa qalil. Duk da haka Ibnu Kathir ya ce qalil ɗin nan akwai maza ba uku, wasu suka ce duka duka mutum 12 ne suka musulunta. 12? Wata ruwaya 42. Dududu 86 ne. A shekaru nawa? Sai malamai suka ce dan kada wannan ya karya zuciyar mai da'awa dan baka ga mutane da yawa a gabanka. Allah ne yake kawo su, ba kai ba ne, ba iyawarka ba ne, ba ka da ma iyawar. Yanzu da aka masallacin sallar Juma'a ta dawo sahaba ran 22 ga ainihin Sha'ban, wa kira jama'a? Kai bin Usman kama isa? Ba kayanka ba, aikin Allah ne. To haka ainihin abin yake. Idan ka je ka kira mutane ka ce to na yi duka duka mutum biyu, ina ranka da mutum biyu? Kai dai wa qul i'malu, Allah zai ga aikin. Sai ka ɗauki misalin Annabi Nuh. Kaga dai annabi ne, manzo ne, yana cikin ulul azm. Duk hikima ta ƙare inda aka ce annabi ne. Yau mai samun wahayi, amma duk da haka wa ma amana ma'ahu illa qalil. Kuma kalli shekaru, thumma inni da'awtuhum jihar israr, duk ya faɗa. Ta haka Ibnu Kathir ya ambaci qalil din adadin su kenan. 12, 42, mafi yawa 86 nafaran aslam. Ka ce bai hikima ba? Ba shi da ta'aidi daga Ubangiji? La abadan. To shine Allah ke gaya mana, mun aiko da Annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi, faqal sai ce da su, haka ne? Ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullah, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta bisa cancanta ghairuhu in ba shi ba. In kun ki, to inni akhafu alaikum azab yawmin azim, na jiye muku tsoron azabar wata rana babba mai ban tsoro, katafariya. Kaga ai ba zai kama su da kokawa ba. In alaika illa albala lasta alaihim bimusaitir. Ba shi kenan, ya riga yadda saƙon. To haka kai ma da'iya ya baka da fawa ka ce sai ka matsa ba. Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, an karɓa, an karɓa, an ki, ba dai za a kama ka da bin bashin ba kai bayani. To mu abinda muke fata kenan, duk wanda zai zo kusa da Sahaba nan ko ina, ka sani ka zo ne neman ilimi. Ba mai zuwa da zumar cewa ko ka zo neman kuɗi ne ko ka zo neman samun aiki. In shi kake nema, san inda dare maka. Ka san inda dare maka. Tun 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 ne. Duk wanda ya zo kusa da mu nan, a tsammanin ya zo neman karatu ne. Kuma mun gode Allah, ba wanda ya isa ya ce mun yi ƙasa a gwiwa wajen yadda saƙon nan. Muna jagulawa ko Allah ya karɓa mana. In ko akwai manufa ta neman abin duniya, to babu ita nan. Je ka inda za ka samu. Kuma kullum addu'an da muke kenan, Allah nuna mana su ɗai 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 mu gane su. Kuma Allah ka samu gane gaskiya gaskiya. Araftum? Saboda haka ya ane ya ane ya ane ya ane ya ane Annabi Nuhu ya zauna shekaru aru aru yana kira. Saboda haka ce ina jiye muku tsoron azabar wata rana wadda take ainihin mai girma. Qala al mala'u min qaumihi, ko sai al mala'u masu abin hannu cikin mutanen shi suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, wallahi muna ganin cewa cikin bata kake. Abinda suka gama annabi Nuhu kenan, wai muna ma ganin kai batacce ne annabi Nuhu. Wani wuri ma suka ce da shi bal huwa kadhabun ashir, maƙaryaci ne, a'udhu billah, asharari, a'udhu billah. Sayalamuna gadan al-kadhab ashir. Allah ya ce gobe sa san wane ne al-kadhab, wane ne kuma al-ashir. Araftum? In sake jaddada mana, ko kai Muhammad bin Uthman, idan kai sanya wajen yadda sako, ba ruwan Allah sai kau da kai ya kawo wani. Ba fatan mu bake. Kuma 'yan agaji da kowa da kowa masu kiran sallah, ku sa Allah kaɗai a zuciya. Duk wanda ya sa wani kwaɗayin duniya, to muna fata in akwai wanda ma suka rage, Allah gaggauta fitar da su. In akwai su. Cikin sauri Allah kawo da su. Waje road. An gane? Na fara ma da kaina ma tukun misali. Na ni ba kowa ba ne. Araftum? Saboda annabi Nuhu ka duba shekarun nan aru aru. Aru aru fa yana ta da'awa. La ilaha illallah. Amma wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ina tuna ɗaya daga cikin malamai a Madina. Kowane malami ne ko Sufyan da Thauri ne, ya zo yana karanta darasi a masallacin Annabi. Sai aka ce ai giwa ta taho Madina. Majalisin gaba ɗaya sai dare. Aka ruga da gudu zuwa kallon giwa. Sai almajiri ɗaya, kowane ne ya kwanta ne. Sai malai ce ya kaifa? Ya ce aka kalla ba abin da ya kawo, a ai bako ne, ba abin da ya kawo ni Madina mai kenan, ai maliku mutum Madina. La min ajli alfili jitu al-Madina wa innama li arak. Na zo in ganka ne in amfana. Kenan shi malami yana nan das bai taɓa damuwa cewa an janye ba sai mutum ɗaya. Ya ce ba za ka je bai sha'awa. Su abin da suke sha'awa kenan, ni kuma abin da ya kawo nake. Amma a lokaci guda ai ba za ka kore cewa shi ma Allah suke nufi ba. Dan adamtaka ne kawai, kila ido ya je ya kashe kwarkwatan ido giwa. Yanzu ko aka ce da ku ga giwa a kasuwar Kurmi tana sallan alala, ai duk za ku ruga da gudu ku je. An gane ko? Akwai curiosity irin na mutum, hubbul istitla. Araftum? Saboda annabin Allah Nuh yayi wannan shekaru irin na kwankwan bilo, shekaru masu tarin yawa yana ta kira, amma kaɗan ne suka yi. Ga ma abin da suka ce da shi, inna lanaraka fi dalalin mubin. Qala ya qaumi.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Uballighukum.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Qala ya qaumi laysa bi dalala. Kaji amsa a natse. Batacce ne shi, ani ba batacce ba. Ba shikenan ba.
Qala ya qaumi, ay ya qaumi laysa bi dalala, babu bata tare da ni. To tunda ya kore bata, to me ke sai ce walakin lil istidrak, sai dai ni, an gane ko? Walakin ni, sai dai ni rasulun min rabbil alamin, wani manzo ne daga ubangijin halitta. Rasul alladhi yahmilu risala wa yahmilu da'awa. Saboda haka tuhumar ku na ni batacce ne, kuskure ne. Bida'atukum ruddat ilaykum, da kayan ku na. To tunda ya kore bata din kuma haka ne, to sai ya takaita saƙon shi, ni manzo ne daga wani halitta. Ubangijin halitta a cikin batacce ai ba zai yi. To kaga wannan amsa ce mai hankali da imani ya kamata ya fahimta. Me kake yi? Ka karanta ko?
Na'am.
Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ish ma la ta'lamu. Kuma ina iyar muku da risalat. Kaga bai ce risala ba, risalat, aji aji na manzanci. Risala ɗaya, risalat jam'i ne, al-mu'annas thalith wala la? Wato ina iyar muku da saƙonni na Ubangiji na, wa ansahu lakum, sannan ina muku nasiha, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ni kuma ina da ilimin abin da ba ku san shi ba daga Allah. Wannan haka yake, li'annahu nabi, li'annahu rasul, yuha ilayhi wa yattali ala ashiya. Amma an-nas al-adun ba su san wannan ba. Da haka da ya ce ni ina sanin wani abu daga Allah abin da ko ba ku sani. Wannan magana haka take ko? Aw ajibtum, iqra.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum, na'am, liyunzirakum walitattaqu wa la'allakum turhamun. Aya mai lamba 63. Ko kuna mamaki ne a ce wa'azi, faɗakarwa ta zo muku daga Ubangijinku ta hannun mutum ɗaya cikinku? Minkum, min tufidu tab'idiyya, ma'ana kuna mamaki ne a ce mutum ɗaya cikinku, wato kuna ganin Allah ba zai haka ba? A ce kai anan aka haife ka, nan ka taso, mun ka ce Allah zai baka. Haka suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce Allah ya rasa wani sai kai. Haka mutanen Ta'if suka yi ma Annabi. Iyalan gidan Abdiyal da ya ce yanzu a'udhu billah, Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai. Haka suka gaya ma annabin nan magana. Me kake da shi na abin duniya? Kaza kaza. Suna kallon material almadiyya. To shine ce kuna mamaki, A ce wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku ala rajulin minkum, a hannun mutum ɗaya cikinku, kuma ya zo ne bai tambaye ku la malan wala kirshan wala dolar wala la, liyunzirakum, dan ya gargade ku. Allamu li tufidu ta'lil li'illa, dan ya gargade ku, walitattaqu, kuma dan ku ji tsoron Allah. Menene at-taqwa? Suka ce ja'alul wiqaya bainaka wa bain azabillah, ka sanya wiqaya, badala tsakaninka da azabar Ubangiji. Wala allakum turhamun, da fata kuma za a rahamshe ku. Fakazzabuhu.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Fakazzabuhu, ku kalli larabcin, fa kazzabuhu. Ɗaliban Arabiya, wannan fa ne matsayinta? Fa'ul mai ce? Fa'ul sila ce, kuka ce fa'ul ta'aqibiyya, yani aqiba zalika fa. Ita muke kira da turanci subsequential fa a English tafsir din. Subsequential, wato subsequently sai suka yi kaza. Fa sai suka ƙaryata shi.
Sai suka, suwa kenan? Qaumu Nuh. Suka ƙaryata shi, lamirin wane ne wannan? Nuh. Jamil. Takadiri shine mai ay fakadhaba qaumu Nuhin Nuhan. Wannan haƙuri na wakilta saboda walismu minhu mu'rabun wa mabni li shabahin min al-hurufi mudni, cikin Alfiya ta Ibn Malik. Haƙuri kan wakilci sona yayi. Saboda haka ne sai suka ƙaryata shi, shi annabin Allah Nuh. Na'am, suka ƙaryata shi. Ina aya take ne?
Na'am.
Suka ƙaryata shi fa an haka ne?
Kazzabu fa anjayna walladhina ma'ahu.
Wallazina ma'ahu, tare da waɗanda suke tare da shi. Fil fulki fa anjaynahu, yawa sai muka tsamar da shi, ko ka ce muka cece shi daga anja yunji, mai masdarin inja'an, af'a yuf'i if'a'an, as-sarf al-mizan as-sarfi. Kuma kaga akwai naja, akwai anja, da bambanci. Naja wani irin fili ne? Lazimi ne, of course, amma an jafa muta'addi li maf'ul, anja yunji wala la, amma naja bi nafsihi kenan. Amma kuma wannan yakan zo da ainihin almudha'afa, kakan ce najja, ko ba faɗi najja yunajji. To nan sai Allah ta'ala fa anjayna, sai muka cece shi, muka tsamar da shi, shi da masu imani tare da shi. Matarsa na ciki? Ba ta ciki, dan kafira ce. An gane ko? Saboda haka tare da shi filfulki a cikin wannan jirgi din. Wa aghraqna alladhina kadzabu bi ayatina, muka dulmiyar da waɗanda ainihin suka ƙareta ayoyinmu. In ka ji dulmiyarwa, ruwa kenan. They were drowned. Araftum? Kenan ruwa wanda jigon rayuwa ne yakan zama kuma ɗaya daga cikin sojojin Ubangiji na azaba, domin Allah shi ke da shi. Araftum? Innahum kanu qauman amin, mutane ne makafi. To amma makanta wace iri? Na'am? Madalla. Mai infiraji na cewa zuciya in ta makance ganin ido bai fa'ida ba. Sahih? Gaskiya ne. In dai zuciya ta makance, to ai wannan gululun ido ba shi da amfani. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. To shine al-amin, makaho. Makantar zuci tafi makantar ido hatsari. Al'allamatu bin Baz, ana ba mu labarin shi, Allah ya ji kan malan, wanda ya san maka ya san Aziziya ai. Yakan zo daga Riyadh, yana da gida Aziziya. Za a zo ana karatun Nailul Awtar na Shaukani. Off head. Sai a karanto hadisi wajen guda 30 yana ji sadaqar rasul, sai ya kare, an kare, sai ɗauko ɗaya bayan ɗaya yana shari'a. Yau kana ta fama da littafi a gabanka. Zalika fadlati man yasha. Yanzu ko wasu daga cikin makafin nan 'yan baiwa akwai ƙur'ani ba suna karanta, sai ga shi wani ƙurzunu ƙurzunu kuma karatu ne. Nawa ne? Mufti na Saudiya a yanzu makawa ne, Ali Sheikh. Hudu ba yake off Abdulhamid Kishk, kila kuma sun san labarin Kish, ya rasu daɗewa. Yana sujuda ya rasu. Mutum ne labaq. Ɗan gidan Sibawaihi, in dai Arabiya ne. Ma makaho ne. Sun raka makanta wani lokaci na muna roƙon Allah ya tsare mu da ita. Amma in ya jarabe ba, wallahi ya yi haƙuri. Wata babba ce, ya tabbata hadisi, idan na karɓe masoya guda biyu na mutum ya haƙuri, ba shi da sakamako a wurina illa aljanna. Aka ce idanu guda biyu. Nan nemi tsarin Allah da shi. In kuma ya jarrabe ka, ya haƙuri, sallama ma Allah. Shi ne mai abin da yake so. Al-Imam al-Bukhari an haife shi makaho ne, kun sani? Ko a ce yana yaro ya samu makanta. Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari. Uwace ta dinga addu'a tana kuka. Wallahi sai ta ga ko Annabi Ibrahim ya ce, Allahu radda ala waladaki basarahu. Daga nan idan Buhari ya dawo, fa kana imaman min a'immatid dunya. Bal huwa a'lahum, an sallama mai. Al-Bukhari. Ya Allah. Saboda haka na kawo wannan ne Ƙarƙashin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce innahum kanu qauman amin. Ba makanta irin ta ido ba ne, makanta gabanin imani. Wa ila adin.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Wa ila adin akhahum huda. Ɗaliban Arabiya, me yasa aka ce akhahum? Wa ila adin akhahum ba suna ba ne. Al-ismu yu'raf bid-dhamm, a ƙa'idar suna ya rufa ake mai. To me yasa ya zo da fata? Hal min tawjihin min al-lughawiyyin la lagawiyyin? Na'am, na'am Sheikh. To ai sai mai kasra ne yake ya ce saboda zuwan harafin jarra. Wa ila adin, ai ila ta aikin ta ai ga ad, hurrika ad bi harf al-jar, ko ba haka ba ne? Wa ila al-jar wal majrur, la ila harf al-jar mabni ala sukun la mahalla min al-i'rab. Ina ainihin majrur dinsa?
Adin.
Adin, adin majrurun bi ila. Kuma na gaya muku jiya, ai sunayen annabawa da ake musu li'irabi guda nawa ne? Guda shida. Sun shamla, sun shamla, sun shamla. Sad salih, nun nuh, shamla shu'aib, mim Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lamun lut, ha hud. Amma duk sauran ba mu'arabai ba ne, mabniye ne. Musa, Isa, Ibrahim. Tayyib, za ka ce ila Ibrahim ba la Ibrahima. To amma kaga saraka ni tambaya ta akan me wa ila adin akhahum maf'ulun bihi, me haifar da maf'uliya din? Ina fi'ilin, ina fa'ilin, ina maf'ulin, ina suke? Mahzuf. Za a kaddara mai taqdirin? Na'am, sai ka ce ainihin arsalna ila adin akhahum. Kenan sai ka ce akhahum maf'ulun bihi limaji'il alif fi ismi al-akh, al-asma'ul khamsa, akhun hamun kadhaka wahanu, ji Ibn Malik. To li fi'ilin munasibin mahdhufin muqaddar, taqdirin sami arsalna. Ai an fahimta ko? Kuma an sa ainihin alif ne ina cikin asma'ul khamsa. Yawwa, zaka sa a, zaka sa ya'un, zaka sa kuma menene? Wawu. Almuhim, wa ila adin akhahum huda, mun aika ga adawa, mun aika musu dan uwansu shine annabi Hud. Akhahum hudan. Wannan menene hudan? Hudan mabni ala tanwin saboda me? Tamyiz. Ko ka ce badal, badal ne misali, ma'ana dan uwansu shine Hud. Araftum? Qala sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullah, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, yo ba ku da abin bauta bisa cancanta in ba Allah ba. Afala tattaqun, anya ba ku tsoraci Allah ba kuwa? Qala al mala'u.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi. Al mala'u manya masu abin hannu. Da inda kaji mala'u, li'anna yadahum imtala'at. Mala'u kenan. Butunuhum mumtali'a. Araftum? Laifi ne hannun zanto mumtali? La ya akhi karim. Ma'ana dai masu abin hannu amma kuma fanɗararru. Qala al mala'u alladhina kafaru. So kakan yi mana zace a Almala'ul ladina amanu, ka taba ji mala'ul ladina amanu a Qur'ani? Da inda ka ji mala'u ka san ina ne misali. Saboda haka manya masu abin hannu cikin mutanen Annabi Hud waɗanda sun kafirce sai suka ce da annabin inna lanaraka fi safaha. Hud, Nuhu me aka ce da shi? Naraka fi dalala. Wannan kuma fi safaha. Dan Allah ku duba. Kowanne ya gamu da jarrabawa. Kai batacce ne. Haka ga mu annabi Nuhu. Kai wawa ne. Ka duba safaha. To wanne ne ba wanne ne ba? Mu muna gani kana cikin wauta, anta safi. Kamar a zamani yau ne, shi ka zo kana maganar wai wani sallah sau biyar a rana, ku takura mu kanku. Za ka ji musulmi wai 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 zai faɗi wannan? Rayuwa kenan fa. Yau abin ya kai a ƙasashen duniya. Akwai ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen Larabawa a 1960s da ya sanar a gidan rediyo ya tsaye da azumin Ramadan. Wallahi. Saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa za ta yi ƙwallo, a wato wai li'anna siyama yusabbibu naqsa fi dakhl al-qawmi. Saboda azumi wai yana zabtare kazar kazar wajen yin aiki, asusun ƙasa kuma zai rauni a dalilin rashin aiki. A Tunisia an yi wannan. Kuma wata jarraba Allah sai jarrabi malaman ƙasar. A Sheikh Muhammad ibn Tahir shine ya miƙe ya ja aya ta 183. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai ce sadaqa Allah wa kadhaba ar-ra'is. Allah ya gaskiya, shugaba ya ƙarya. To me janyo wannan? Misali kawai mala'ancin ne ya kai, mulkin ne kawai. Amma ƙarshe kun ga irin mutuwar da ya yi, astaghfirullah, babu kyau, babu kyau. Sai ya wuce, sai ya sauke shi daga rectorship na jami'ar Zaituna. Sai ce ta fi nono fari. Muhammad ibn Tahir gashi kowa na yabon shi. Ka ɗauki tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir, babban littafi. To me ke jawo wannan ruku? Ina Burgaiba yau, ina Ibn Tahir. Farqun bayna thara wa thurayya. To almalau ɗin nan na jama'ar annabi Ad, annabi Hud, su suka ce da shi inna lanaraka fi safa, muna maganin wauta. Yana daga cikin wauta a gun wasu auren mace fiye ɗaya wauta ne, ka matsa ma yaro sallah, ka bar shi abin da yake so. Abubuwa sababbi suna zuwa su mai da hankali wallahi. A jami'o'i na duniya yau a zo maka da wannan, an yi sai dawo a baya, an zo da irinsu LGBT a yanzu, an zo da kaza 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 kaza, don a jarraba imaninka da ƙarfin riko da addini. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Masu shirye-shiryen su ma Allah ya shiryar da su, su gane musulunci su musulunta a gudtare. In ba ka ba jahannama ba mu buƙata ta ci kowa wallahi. To amma la'amla anna jahannama min aljannati wan nasi, kar ka sa rabon wuta nemo ya rabbal alamin. Haka suka ce da annabin Allah Hud, muna ganin ka cikin safaha, ba wannan kaɗai ba, wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin, muna ganin ƙarya ma kake yi kawai, ba wani Allah nan da aiko ka, kana cikin maƙaryata. Allahu akbar. Qala ya qaum.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Qala ya qaumi laysa bi safahatun, amsa, walakinni rasulun min rabbil alamin. Qala sai ce ya qaumi, ya ku jama'ata, wallahi ba wuta tare ni. Ta yi kama da amsar annabi Nuh? Me ya ce? Laysa bi dalal, laysa bi safaha. Shifil jawab, a nuna maka method. An gane ko? Yawwa. Na ce da kai mahaukaci sai ka ce ba ma ni mai hankali ne. Ba an wuce wurin ba? Wai aka ce da makaho, za ka gani. Shi dama so nake na gani ai. Dama ganin nake so.
Arabtu? Saboda yani sai ce laysa bi safaha walakinni rasulun min rabbil, irin dai amsar annabi no, sai dai ni manzo ne daga ubangijin halitta. Aina inda na waqt. Tayyib, ci gaba.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Ina iyar muku da saƙonnin Ubangiji na ne, wa ana lakum, ni gare ku, nasihun, mai nasiha ne, amin, ba mai ha'inci ba. Ashe kenan uba zai iya kasancewa nasihun amma kha'in. Kwarai kuwa, malami nasihun amma kha'in. By default kai mai nasiha nasih ne, kayan nasiha na hannunka sai kake kaucewa. In son zuciya ya gito sai ka bi wurin gaskiya ka danne ta, ka zama nasihun kha'in ko da malami ne kai. Uba zai iya kasancewa nasihun kha'in, yi mai yayanka ku bi Allah sai ka kauce, ka zama kha'in. Matarka kai zaujin ne nasih a yanda ake tsammani, haka ke ma nasihatun ce, yani aminatun. So kar mu ci amanan wannan abu din. Ma'aikaci a ofishin gwamnati ya zama nasihun amin. Kar ka bari albashin wani ya yi kwante. Ɗan fansho kada ya rasa fansho ɗin shi, wajibi ne. Kasafi na budget na gwamnati a bi shi nitty gritty, kowace kwandala sai an kashe ta. In ta yi ciwon kai a finciko ta, a yi zabari, a yi kwalema, a dawo da ita. To kaga wannan daga saƙon annabawa muke zaƙulo wannan hukuncin, dan makasudin kenan. Ai su ababen koyi mu ne. Ai ba mun zo mu karanta mu tashi ba ne. To me ya saƙon da muka yi deducting? A fahimtum? Saboda annabin Allah sai ce ni mai nasiha ne fa gare ku, ko mai nasiha nan amintacce, ba zan ha'inci saƙon da aka bani ba. Awa ajibtum? Na'am.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة.
Ya salam.
فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum, kamar magana annabi Nuhu ne. Yanzu kuna mamaki ne a ce wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku ta hannun mutum ɗaya cikinku? Akwai abin mamaki. Liyunzirakum, dan ya gargaɗe ku, wadhkuru, kutuna, yana ga musu kutuna. Ita kuma tunawa muhimmiyar aba ce. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Oh, ai na tuna. Tunawa biyu ce. Akwai ka tuna abin kirki da kamance maza kai, maza ka tuna abin tsiya da kai, maza maza kai istighfari. Allah kuwa muhimmin abu ne. Daga cikin abin da ya kamata ma ka tuna, ka tuna bashi da ake binka, maza maza ka biya, kada ajali ya zo ba. Tuna munanawarka, ka nemi afuwa. Astaghfirullah, ai wallah. Saboda ya jama'a, wato sai ce wadhkuru, ku tuna, idh ja'alakum khulafa'a min ba'di Nuh, ku tuna lokacin da Allah ya mayar da ku khalifofi bayan mutanen Nuh. Saboda su Adawa ai sun zo ne bayan mutanen annabi. Nan yankin Hadramaut kusa da ainihin Yaman, nan ne geography ɗinsu, hakan malamai suka ce. Hadramaut da yankin nan ainihin Iraq, nan ne gidan annabi Nuh. Da haka ana kiran wurin the cradle of human civilization, jigon wayewa ta ɗan adam. Shi yasa Laraba in ka kalli Yaman, ai tushensu Yamanawa ne ai. Araftun al'ariba nan ne. Saboda ku tuna cewa Allah ya mai da ku khalifofi bayan mutanen Nuh. Ba ma wannan ba, wa zadakum fil khalqi basta. Ku kalli rubutun, bas ne ko bas?
Da wani harafi ne? Sadun ne ko sinin? To me dalilin sin ara ɗin nan? Hmm? Me dalili? Za ka ga suna cewa idan aka zo da sadi aka sa sin ara a sama, to an fi karkata zuwa ga faɗin kalma ɗin da sin ara. Ai daga basa da ya fi ne. Amma akwai masu faɗa ce basta. An gane ko? Wa maliki yawmiddini rawihi nasirun wa inda sirati was sirati liqumbula. Me yake cewa? Sinin liqumbula ai ittabi Qunbul. Araftum? Saboda haka Allah shine sai ya ce ku tuna kuma Allah ya ƙara muku basta, ginin jiki. An ce adawa malam manya ne, shinkita shinkata, bulka bulka, wato masu girman jiki ne, huge kilwi a cikin wani abu da ake wadda kilwi, ya'ani suna da girman jiki, har kila ana kamanta tsayinsu a ce sun kai kaza kaza, wala Allah akwai ɗan ƙari a kai, amma gaskiya ya ce ainihin Allah ya ƙara muku basta, girman jiki. To ma'ana a ƙara muku girman jiki sama da mutanen no ni'ima ce, ku gode ma Allah. Shi yasa ya ce me fadhkuru ala Allah, al'ala ay ni'am Allah. Yace fa bi ayi ala rabbikuma tukadhiban, wacce daga cikin ni'imar Allah kuke karyatawa? Saboda ku tuna ni'imar Ubangiji la'allakum tuflihun, da fata ko za ku rabauta. Inta tai aya ta gaba.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا.
Na'am.
فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu sai suka ce, suwa kenan? Qaumu Lut, Hud. Qalu sai suka ce, Ajitana yanzu, okay, yanzu kai ka zo ne, ka zo wurinmu ne, lina abudallahi wahda, mu bauta ma Allah shi kaɗai kawai. To in Allah ba shi kaɗai ba, da shi da za a bauta wato? Ki kaga wuta ne, tunda muna cewa la ilaha illallah, amma su suna ganin abin mamaki ne Allah shi kaɗai tal, wai suna mamakin haka. Yanzu wai ka zo mana ne lina abudallah, mu bauta ma Allah shi kaɗai ya kai Hudu, wa nazara ma kana ya abudu aba'ana, mu bar abin da iyaye muke bautawa. Inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim, abin da suke cewa kenan. To shikenan sai suka ce to fa'atina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake mana barazana. Ba ka ce in mun ki sai azaba ba, oke kawo azaba. Wata kaga abu biyu ne, suna tuma Allah kaɗai shine to akan wannan mu bar iyayenmu, ma'ana to an ƙi. Ai ba su faɗa mun ƙi ba, to amma za ka zaƙulo ma'ana kenan, tunda sun ce kawo abin da kake mana barazana kenan, kun ƙi kenan, ko ba haka ba ne? Fa'atina bima ta'iduna, kawo mana abin da kake mana barazana mana, in kunta min as-sadiq kenan ma suna tuhumar gaskiyar shi. Ka ce da mutum in kai mai gaskiya ne yi kaza, a to tuhuma kake kenan. Misali, to annabin Allah za a gaya mu wannan? Kuma sannan ina ma akan abin kirki ne, akan wai iyayenmu suna bautan gunki ba za mu bari ba, so kake abota ma Allah shi kaɗai? To kawo abin da kake alƙawari. Sai annabin Allah ya ce da su,
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب.
Mhm.
أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Qala, sai bawan Allah annabi Hud alaihi salam sai ya ce qad waqa'a alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab. Qad waqa'a, tabbas ya faɗo a kanku, ya rincaɓo ai a kanku daga Ubangijinku. Menene fa'ilin rijisun? Azaba shine rijis. Wato ƙazanta ta saƙo ta yi, wato ta yi ƙyanƙyasa a zukatanku, shi yasa kuka gamu da rijisun, fishi da azabar Ubangiji, wa ghadabun, da kuma fishi. Kaga ya tabbatar da wannan kalma guda biyu ta nuna cewa halakakku ne. Sannan sai ce atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum. Yanzu kuna jan jadali? Sunaye ne na gumaka da kuka ambata ku da iyayenku, wai a kansu ne kuke yin jan jadali? Ni na kira ku zuwa ga ainihin gaskiya. Sunayen da ma nazzala min sultan, Allah bai sassaukar, ku lura, ba bai saukar ba, bai sassaukar ba. Farqun baina sassaukar wa saukar. Nazzala sassaukarwa ala tawali, daga lokaci zuwa lokaci. Amma anzala saukarwa a dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe wuri guda. Yanzu kaga misali idan ka ce Allahu an inna anzalnahu fi, me za ka fassara? Mun saukar ko mun sassaukar? Mun saukar dai. Wa nazzalna alaykal kitaba fa mun sassaukar. Saboda ziyadatul mabna tufidu ziyadatul ma'ana. Nazzala mun sassaukar, wato daga lokaci zuwa lokaci. An gane ko? Kuma ko da Hausa ne idan ka ce ya yayyaga mai riga, ma'anar ta fi nuna abin da yawa ne ya gawa sama da ka ce ya yaga mai riga. Ya yayyaga kenan da yawa kenan, ya kekketa da yawa. Haka inda za ka faɗi wancan babu daɗin ji, ya mammare shi, kaga da yawa, amma ya mare shi ɗaya ne kawai lugatan. To me ma'anar magana? Suka ce daɗuwar haruffa na nuna maka daɗuwar ma'ana. Inna ziyadatal mabna ziyadatu al ma'ana. Saboda haka nazzala sassaukarwa. To nan sai annabin Allah ce ma nazzala min sultan, abin da Allah bai sassaukar da hujjoji ba. In a da can ya saukar, ya saukar zamanin nan ya sassaukar babu. Na fata kun fahimta ko? So dan me za ku min kafafa da sunaye irin na gumaka wanda iyayenku ke kira, abin da Allah ta'ala bai sassaukar da hujja akai ba? Shine sultan. Tun da haka ne, fantadhiru inni ma'akum minal muntazirin, ku jira ni, ni ina tare da ku cikin masu jira. Za mu jira hukuncin Allah. Hukunci zai zo, ku jira yin Allah, ni ma ina jira. Dan lamarin ba a hannuna yake ba. Da hannuna ne laqudi al-amr aw ta'ala. Amma mu da ku mu je mu jira, inni ma'akum minal muntazirin. Aya ta gaba.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Fa'anjaynahu, sai muka cece shi, mana muka tseratar da shi annabin Allahu, wallazina ma'ahu, tare da wanda suke tare da shi suka yi imani, bi rahmatin, da wani wata rahama ta musamman. Ai kaga rahmata ya ce bin nakira, special package of mercy, wato wani tanadi na musamman na rahma minna, daga gare mu. Wa qata'na dabiral ladina kadzabu bi ayatina, muka guntule, muka cizge, muka tumbuke tirjiya na masu kafirci. Ai shine dabir ai. Ba sun yi tunga ba, to tungar mun cire, mun tumbuke. Ita bishiya yanke ta daban, tumbuke ta daban. In kana son ka gusar da tasirinta, yankewa ko tumbukewa, to shine qadabir ke. Muka yanke, muka ciccibi tujiyarku da wato wani tungar taku.
Wanda suka karyata ayoyinmu, wa ma kanu mu'minin, ba su kasance mu'minai ba. Aya ta gaba inda lokaci. Khalas. To za mu tashi wa ila samuda. Musamman zan so mu dan taɓo mana kissar mutumin nan da shi ne ya je ya soke taguwar Annabi Salih, sunan shi, da matar da yana neman ta da aure, yarinya ce kyakkyawa cikin wato birnin Mada'in. Ta ce in kana son ka aure ni, na yadda, amma sadaki na ka je ka kashe taguwar Annabi Salih. Ya wallahi malam, jinin za ka kawo in haɗa lalle in yi ado. Kuma abin da ya faru kenan. To za mu je wato don ka san fitinar soyayyar mata tana halakar da mutane. Halaka samudawa akan mace ne. Allah kuwa. Shi sa ka ce ittaqu fitnatan nisa, ku kiyayi mata. Kaga ido ka sarrafa shi. Yau fitinan mata gashi nan da ka buɗe waya, karatu fa kake fa sai ga an turo maka tallan wata sheƙeƙiya ga ta nan ta zo malam. Wallahi abun bakin ciki wallahi. Kai ƙoƙari kai kuma skip ma sai an ga dama tukun. Ce you can skip in 3 minutes. Sai sun ƙara abin nan ɗin tukun sannan ka kashe. Ya ka iya. In ka shiga kasuwa, tsiraici. In ka je campus, universities, polytechnics, College of education, tsiraici. Har ya zama lasisi ne, alamar wayewa ne yarinya ta fito cikin tsiraici, ta zama akada girl. Saboda haka musamman samari a mai da hankali da irin wannan. Na fatan gane ko? Za mu ji da yardan Allah kissar Annabi Salih, tushensa da kuma wato abin nan. Ina ba ku shawara ku dinga nemo karatun Dr. Al-Arifi, yana da kasas na annabawa, very interesting, da Arabiya mai kyau, gwari-gwari ko zai iya fahimta, zai ɗauko maka tarihi. Ai kusan Al-Arifi ita ce malami ne, ɗalibai ilimi kun san shi. Allah ya ƙara malaman mu lafiya, ya ƙara musu tawfiqi, Allah ya saukar da albarkarsa gare ku gaba ɗaya da dukkanin inda musulmi ke. Allah ka sanya mana albarka, ƙasar mu ka ƙara mata zama lafiya da kwanciyar hankali, ka kiyashe mu da sharrin shedan, ka ba mu ikon mutuwa akan imani, ka tashe mu akan imani. Marasa lafiya Allah ka tada kafaɗunsu, masu lafiya Allah ya ƙara mana amfani, wanda suka riga mu da imani Allah ka ji kansu. Ba ambaci kwanan wata ba a farkon karatu. To yau 8, anya ba faɗa ba? To yau 8 ga watan Ramadan. 8 ga Ramadan 1446, kuma cikin baka 8 da ga watan March 2021. Wannan muhimmin abu ne domin sanin kwanan watan yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Kuma tafsiri dai suna sa a FRCN Kaduna da aka saba fiye da shekara 24. Ina jin kuma shine na farko wanda aka saba. Allah ka tsarkake niyyarmu. Allah, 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 Allah ka sa dan kai muke yi. Ka kiyashe mu da riya. Ka kiyashe mu da yi ba dan kai ba. Allah ka rawa mu da wahala na banza. Ya rabbal alamin. Subhana rabbika wa salamun al mursalin walhamdulillah.